Danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Wata sabuwa, yau kimanin shekara 1 da watanni 3 kenan aurenmu da mijina, amma har yanzu ko ciki bani da shi. Wannan wani bayani ne ya fito daga bakin tsohuwar jarumar nan wacce ta shahara a cikin masana'antar Kannywood, haka zalika wacce ta shahara a cikin social media, da kuma mijinta jarumin mawaƙi, haka zalika shahararren jarumi a ɓangaren shirya wasanni na Hausa, ma'ana dai Ummi Rahab da Lilin Baba. Na san kun san irin shagalin da aka sha lokacin da bikin Ummi Rahab da Lilin Baba ya zo. Na san kuma kun san cewa Ummi Rahab da Lilin Baba kafin lokacin auren su an sha taraliya, haka zalika an sha surukatai, wanda har aka a samu wata 'yar hatsaniya wacce ta kasance tsakanin ɓangaren jaruman masana'antar Kannywood ɗin ne da shi Lilin Baban da kuma shi abokin rigimar tasa, wanda akan Ummi Rahab ɗin ake yin sa. Wanda a yanzu haka bacin auren nasu kimanin shekara 1 da wata 3, Ummi Rahab ta fito social media tana bayyana wa duniya irin abin da yake faruwa. Daidai wannan zance ana ganin cewa kamar Ummi Rahab ba da bakinta za ta iya fitowa ta faɗa ba, duba da yanayin yadda mijin nata ya hana ta ta'ammali da dukkanin wata kafa ta sada zumunta tun daga bayan auren su da suka yi, wanda a wannan lokaci yanzu kuma sai muka hango waɗansu bayanai daga bakin Ummi Rahab ɗin. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da kuma jin menene gaskiya abin da yake faruwa. Shin Ummi Rahab akwai dalilin ta na fitowa ta wannan magana, ko kuma ta fito ne ta faɗa don ta ci zarafin mijin nata, ko kuma don ta wanke shi ne, ko kuma menene yake faruwa? Ku biyo mu da subscribers. Mutane da yawa suna gorance-gorance akan haihuwa ɓangaren jaruman masana'antar Kannywood, musamman yanayin yadda ake hange da ganin cewa jaruman masana'antar Kannywood su ne suka suna kuma su ne suka kai a faɗe su. A don haka dukkanin wani abu da ya taso dole ne za a biyo ta ɓangaren hannun jaruman masana'antar Kannywood ɗin ne, wanda za a fara kallon menene abin da yake faruwa da jaruman masana'antar Kannywood, kana a kalli menene abin da yake faruwa a cikin gari. A don haka jarumin masana'antar Kannywood zai yi laifi sau ɗaya kaga an yi ta a kansa, haka zalika duniya ta la'ance shi. Shi kuma mutanen gari za su iya yin laifi so dubu ma wani ma bai kai hankalinsa kai ba. To menene abin da ya jawo wannan lamari? Abin da yake jawo faruwar hakan, ana ganin cewa lalle ya tabbata ne ya kuma bayyana a dangane da ganin cewa su jaruman masana'antar Kannywood sun yi suna, haka zalika sun samu ɗaukaka, dole ne duka abin da ya biyo ta ɓangaren su zai fi samun yaɗarwa, ma'ana dai za a yi broadcasting ɗinsa. To akan haka Ummi Rahab da Lilin Baba a dangane da maganar auren su, waɗansu mutanen suke ganin cewa an samu jinkiri kafin haihuwarsu, wanda har Ummi Rahab ɗin ita ma ta fito take ƙara shaida wa mutane cewa kimanin shekara 1 kenan da wata 3, amma kuma ko da ciki ba ta da shi, kuma ba ta ganin alamun cewa tana da cikin kamar yadda mutane suke faɗa ɗin suke goranta mata. Ita ma ta fito ta bayyana yanzu da kanta. To menene abin da ya sa Ummi Rahab ta fito ta wannan bayani har ya kai ya kawo ga waɗansu mutanen waɗanda suke mata gori sun ji? Shin don su ci gaba da gorin ne, ko kuma a'a ta fito ne ta faɗa ita ma domin tana goyon bayan mutanen da suke faɗa ɗin wajen ganin cewa tana nema ta ɗora wa mijinta laifi? Duk da dai an san cewa haihuwa nufin Allah ce, idan dai har Allah Subhanahu wata'ala ya kaddara, to lalle babu shakka babu abin da zai hana Ummi Rahab ta samu ciki. A nan take da take maganan nan za a iya kasancewa ma tana da cikin ita bata sani ba, amma sai dai ta ɓangaren yanayin yadda ta fito ta maganar mutane sun kasa fahimta, shin da mijinta take ko kuma dai waɗanda suke ganin cewa har yanzu bata samu cikin ba ko kuma bata haihu ba su take mayarwa da martani. Wannan dai Allahu a'alam, Allah shine masanin gaibu. Mu dai fatanmu Allah Ubangiji ka sa mu dace, Allah ka sa mu iya bakinmu a dukkanin abin da muke yi na rayuwarmu na yau da kullum. Masu mu na yau da kullum, shin menene ra'ayinku akan kalaman Ummi Rahab din na yau?